Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan labari ne kuma da Donald Trump ya bayyana jiya. Ya ce wai Amerika tana shirye ta ba da tsaro wajen yaƙa ta'addanci da ba da tsaro akan ƙasashen da suke son su kama AES. Ya aka ce ƙasashen AES shine Mali, Burkina, Niger. Su kawo musu cikas. Amma da sharaɗi, idan za a ba da lithium, lithium da shine ake harakokin abin da shahi bateri, abin da shahi harakokin abubuwa da dama wanda ake kera har telefon da sauransu, da harakokin lithium ake yi. To wannan ƙasashe uku suna da lithium ƙarƙashin ƙasa. Sannan ya ce abin da shahi zinariya ta wannan ƙasashe. Sannan ya ce abin da shahi uranium na wannan ƙasashe. To Donald Trump, baka ji da kyau ba. Wannan ƙasashe namu uku, mu raida da wannan shugabanni namu, kuma mun yi confiance da su, mun ba su raida. Ƙasar America ta yi shekara 20 a ƙasar Afghanistan ba ta kawo tsaro ba bayan lalata ƙasa Afghanistan da ta yi. America ta yi zama ƙasar Somali, inda sai da America ta kwashi kashinta ga hannu ta tsere ta bar ƙasar Somali fiye da shekara 30. Amerika ba ta tsaya nan ba, ƙasar Iraki sai da ta wargaje ƙasar Iraki. Ga ta nan har yanzu ƙasar Iraki ba ta cika wata ƙasa ba tun zamanin Saddam Hussein. Haka Amerika ta yi wajen ƙasashe da dama wanda su Yemen da sauransu, su ƙasashe kamar Syria da sauransu, da wajen America Latin, wancan Amerika, inda gatanan ta kai sojoji da dama wajen gab da iyakar ƙasar Venezuela, domin Venezuela ita ce ƙasa ta farko a lahiyar duniya wadda ta fi kowace ƙasa arhar essence. Kun san dai ƙasar Libya ce ake gani da arhar essence ko? To ƙasar Venezuela ta fi ƙasar Libya arhar essence, wanda wai za ta zo ta yaƙi waɗanda suke safaran miyagun ƙwayoyi da sauransu. Amerika ba alheri ba ce ba, ko in ce Turawa ba alheri ba ne ba. Idan wannan abu da Amerika ta yi, sai in ga kamar wata gatana ce take yi. Su sani da cewa sojojinmu ba 'yan siyasa ba ne ba, sojojinmu ba 'yan demokrasi ba ne ba, sojojinmu sun zaka ne domin kuɓutar da ƙasashenmu daga shirin Yahudawa da shirin Turawan Yamma da shirin wasu ɗaiɗaikun 'yan siyasar da suka mai da hannun agogo baya tun a wancan lokaci. Ƙasar Libya, tarwace ƙasar Libya da aka yi shine tarwatsa ƙasashen Afirka. Wadda aka tarwace ƙasar Libya, waɗanda suka tarwace ƙasar Libya har yau suna suka yi fabriken ƙin 'yan ta'adda, suka ƙirƙira waɗannan 'yan ta'adda wanda suke zauwa suna ta'addanci a cikin ƙasashen Sahel, tun daga ƙasar Najeriya, ƙasar Cameroon, ƙasar Chad, ƙasar Niger da ƙasar Mali da ƙasar Burkina. Duka waɗannan Turawa ne suka turo su domin arzikinmu na ƙarƙashin ƙasa. To mu raida da Allah, mu raida da wannan shugabanni namu masu albarka. Donald Trump, ka sani shugabannin ƙasarmu ba shugabanni ne ba waɗanda kuke naɗa muna, a'a, waɗannan Allah ne ya kawo muna su domin su kama ƙasashenmu ci gaba. Insha Allah wannan gatana ka aje sojojinka, ka yi maganin matsalolin da kuke da ita tsakanin Rasha da Ukraine. Kun kai sojoji da dama, kun kai makamai da dama, amma banza, ba a ga wani tasirin da makamanku suka yi ba, ba a ga wani abin da kuka barkata ba. Don haka Donald Trump, idan kwana na kake, to ka falka, ka san da cewa Nijar ƙi yau Nijar ce ta Général d'armée Abdulrahman Tchiani, ba Nijar ƙi 'yan demokrasi ce ba. Sannan ka sani Mali ƙi yau ba Mali ce ba ta 'yan demokrasi, Mali ce ta Général d'armée Assimi Goïta. Ka sani da cewa Burkina yau ba Burkina ƙin 'yan demokrasi ce ba, Burkina ce ta Le Capitaine Ibrahim Traoré. Waɗannan ƙasashe uku muna alfahari da shugabanninsu.
Muna alfahari da duk irin abubuwan da suke yi. Allah Subhanahu Wataala, Allah ya tsare ƙasashenmu, ya ba mu zaman lafiya. Maluma masu addu'o'i ko da yaushe, Allah Subhanahu Wataala, Allah ya karɓi addu'o'i. FDS, jami'an tsaro, Allah Subhanahu Wataala, Allah ya aza ku bisa makiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.